Gayyata da shugabanni, jagorori da kuma tabi'ai, kamar yadda nake ganin silsila ta halifofi a damana da haguna da kuma gabana da kuma dukkan dai waɗanda suka halarto nan, ina gaishe mu da cewar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa, alhamdulillahi, taronmu wannan babban taro, taro da ba wani taro irinsa, saboda a taro ne da yake tattauna kullum idan an zo abin da ake tattaunawa shine abu ɗaya, abu ɗayan nan kuma da ba shi da na biyu, abu ɗayan nan wanda shine ya ƙunshe kowa da kowa da komai da komai, wanda in ka ambace shi ka gama cewa komai, dukkan lamari na Allah baki ɗaya inda aka tattara shi aka yi masa hanci baki ɗaya aka ƙunshe shi shine a cikin wannan samuwa da muke zaman tattaunawa, wanda shine duk abin da ka faɗa ba shi ba, wato ka faɗi wani juzu'i, wani yanki ne na lamarin Allah. Amma kana so ka faɗi lamarin Allah ɗungurungum ka cokan baki ɗaya, to shine ka faɗi wanda muka taru a nan saboda shi, sayyidul wujudi kenan, annabi shugaban halittar Allah baki ɗaya, wanda a irin wannan lokaci aka sami wato bayyanarsa a cikin wannan wato doron duniya a cikin siffa ta mutuntaka. To kuma shi yasa muke taruwa ɗin domin wato zantarwa da kanmu ni'ima da Allah ya yi mana muhimmiya, wadda bai taɓa mana wani abu kamar ta ba, bai taɓa yin wani abu a cikin halittarsa kamar sa ba. Domin idan ka ce ka cokan ka cokan za ka faɗi ɗungurungum lamarin Allah, to shine ka faɗi abin faɗan mu ɗin nan na yanzu, shine Annabi alaihi salatu wassalam. A illa dai a wato muna addu'a kan cewar kada mu faɗa cikin irin waɗanda Ubangiji yake ce musu famara auha haqqa ri'ayatiha. Abin da ya cancanta wurin da ake cewa annabi, to ya kamata ga baki ɗaya zamana da hankali, wato da tunani da haɗiri da zance ga baki ɗaya tattara ya koma nan gurin. Amma idan ya kasance mun taru muna faɗar annabi kuma muna cikin gafila, to sai zamana ba mu ba da haƙƙin wato wannan taro ba, ban ba da haƙƙin wanda muka taru saboda shi ba. Yanda ake wato kiyaye alfarmarsa a halin gashi kana kallonsa, haka ake kiyaye alfarmarsa a halin baka ganinsa. Shi yasa jagorori, manya-manyan maluma, manya-manyan bayan Allah wanda suka yi wa addinin manzo Allah hidima, sun nuna mana hanyar da ake girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga farko shugabanmu Imamu na Maliku, babu yadda za a yi zancen annabi a cikin irin halin da muke yin sa a cikin taronmu na maulidi. Duk sanda ya kasance Imamu na Maliku zai yi zancen shugaban halitta, to kun sani na farko dai tukuna baya yin sa a ƙasa. Idan ana zaune a kan buzu, to tashi yake da kan buzun, sai an girka masa abin da ake cewa minassa. Minassa ita ce irin kujera ta sarakuna. To sai an girka saboda a girman abin da zai faɗa. Sannan kuma idan ya tashi fitowa majalisinsa da zai ce annabi, to yana fitowa ne a cikin wato dukkan haiba da ban girma da kwarzantawa da yin kwalliya da fuskantar ɗungurungum. Za ka iya fahimtar idan Imamu na Maliku yana zancen annabi, za ka iya fahimtar cewa babu abin da ya rage a tare da shi, ya miƙa kulliyarsa a cikin wannan. Abin da yake nuna mana wannan shine irin yadda aka ruwaito yana zaune a majalisin da yake faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kunama ta harbe shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so 10 ba, an ce ta masa harbi har so 17, amma kuma bai motsa ba. Abinda wannan yake nunawa, Babu fa Imamu na Maliku a gurin, dan mutuntaka ba za ta iya ɗaukan wannan ba. Ashe idan suna faɗar Annabi, wato gabaki ɗaya ƙarar da kansu suke yi a cikin abin da suke faɗa. Wannan kuma shine haƙiƙar sirrin abin da ya baiwa duk wani mai girma girma. Duk wani wanda ka sani, ba tarin karatu ne ko tarin sallah ko tarin yawan ibada ba shine haƙiƙa yake ba da girma zartacce ba. Abin da yake ba da zartaccen girma shine abin da irin wa'annan suka yi. Ba shi kaɗai ba, shi ma hakan da yake yi ya gano ne a gurin malamansa. Akwai Muhammadu bin Munkadiri, shehin Imamu na Maliku ne. Akwai Safwan bin Sulaimin, shehin Imamu na Maliku ne. Akwai jikan manzo Allah Ja'faru Sadiku, shi ma shehin Imamu na Maliku ne. Akwai su Muhammadu dan Sirina, shi ma shehin Imamu na Maliku ne, da sauransu da sauransu da sauransu, manyan tabi'an nan. Wato kowannensu idan ya zauna a majalisin da zai faɗi Annabi, to ba fa ya tashi a cikin hayyacinsa. Galibin su rirriƙe su ake, sun yi yarkace yarkace, sun gigita. Mun san su ne galibi a cikin karatun hadisi, amma irin ahwalinsu galibi ba a zantar da mu su ba. To abin da ya wanzar da sunansu, abin da ya ɗorar da labaransu, wallahi tallahi girmama manzon Allah da suka yi. Sun girmama Annabi ciki da bai. To shi maulidi da ake yi, muna yi ne babu wani nassi a karatu da zaka gani an ce ranar haihuwar manzo Allah ku taru, ku taru, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ba Allah bai rubuta mana wannan ba. A rubuce babu shi, nassi akan wannan babu shi. Kwatancensa, kwatancen abin da wato a nasara mutanen Annabi Isa, Ubangiji ya ba mu labari game da su. Waja'alna fi qulubil ladzina taba'uhu ra'afatan wa rahmatan wa rahabaniyatan ibtada'uha. Allah ya ce wato mun sanya musu wato ra'afa da rahama, sai kuma suka ƙagi wani abu su kuma akan kansu wanda ma katabna alaihim, ba mu saukan musu da shi ba, mu rubuta musu ba, ba mu umarce su da shi ba. Amma me yasa suka ƙirƙire shi? Me yasa suke yin sa? Suna yin sa wato ibtiga'a, kaji maf'ulun min ajalihi kenan, ibtiga'a, dan neman me? Yaddar Allah, ridwanallahi, abin da suke nema kenan, shi suka ƙirƙiri wannan. Saboda haka in ka ce taron maulidi ƙirƙirar sa aka yi, wannan gaskiya ne. Dan me muka ƙirƙire shi? Mun ƙirƙire saboda muna son Annabi. Shi ko san Annabi a nan ciki yaddar Allah take kacokan. To amma sai dai Allah ya faɗi gazawarsu, inda ya ce wato umara auha famara auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye rahabaniyan nan da suka kaga yanda ya cancanta su kiyaye ba. To ina nake jiye mana tsoro, wato kan mu gaza a cikin abin da muka kaga don san Annabi, kan mu gaza wajen ban girma ga Annabi. Yawanci a wurin taron maulidi, abin da ake so idan mutum ya zauna wurin taron maulidi, wato ya yi iƙibadi, ya fuskanto abin da ake yi da kulliyarsa. Ni kullum ina faɗa, wato farko ban taɓa ganin mai sauraron mai magana a cikin Annabi irin Shehu Ibrahim ba. Ban taɓa ganin wanda ya iya faɗar Annabi irinsa, ban taɓa ganin wanda ya iya, wato ya iya sauraron zance akan Annabi ba. Wallahi tallahi, ɗan yaro ƙarami idan yana zance a cikin manzon Allah, wato idan da Allah zai sa ka ga Shehu Ibrahim, za gan shi gabaki ɗaya ya fuska, ya miƙa ya wato gabaki ɗayansa kulliyarsa zahiran wa baɗinan, za ka banji ya yi fana'i a cikinsa, ya ƙare a cikin sauransa. Don me? Saboda idan shi wato shi idanu, sahabbai sun karɓi manzon Allah idanunsu, idan nan ganin da suka manzon Allah ya kai musu wani sirri a cikin zukatansu. To shi ido shaƙiƙinsa shine kunne, abinda ido ya gani zai kai cikin zuciya ne.
Abin da kunne ya karɓa shi ma zai kai cikin zuciya ne. Don haka sai mai yabo ke ce mana: fatanazzah fi zatihi wa ma'anihi istima'an in azza minha ijtila'u. Idan gani baka samu ba, to zo ka karɓa da kunnenka. Abin da ya cancanci wanda yake karɓa da idanunsa, kai ma shine abin da ya cancance ka na ban girma. Saboda haka idan da so samu ne, inda zai yiwu gare mu, wato idan bai kamata ma wato a ce ana faɗar Annabi, kai mai faɗar Annabi, yana daga cikin rashin ladabi a wurinka kana faɗar Manzon Allah, wani ko wasu ya zo ka koma ta kansu. An fa faɗi fa, wallahi an faɗi. Kana sauraron Annabi, wani ko wansu ya zo a koma ta kansa. Idan aka samu abin da lalle a fuskance shi, to ya kamata shi kuma mai magana a yi pause, a dakatar da maganar, sai an yi abin da za wuri ya shiru sannan a ɗora. Shi yasa abin da nake ce mana, wannan taro, taro ne da ba kamar sa. Shehu Ibrahim na cewa: tawahhamtu ayatin nabi fa araftuhu huwal kullu minhul kullu laysa aribu. Na lura, na sa hasken zuciyata, na sa hasken basirata, na lalubo Annabi, na lura da irin lamarinsa, sai na gane ashe ba kowa sai shi. Khalilullahi da ake faɗa ashe shi ne, Kalimullahi da ake faɗa ashe shi ne, Ruhullahi Almasihu ashe shi ne, Nuhu Shakuru ashe shi ne. Duk wani wanda ka ji ana faɗa ce ƙudubul aqdabi ko gausul agwasi, ba wani ƙudubul aqdabi, gausul agwasi sai Manzon Allah. Shine alqudubul fardul jami'u, shine wanda in ka faɗe shi ka faɗi lamarin Allah baki ɗaya. Duk abin da kuma ka faɗa ba shi ba, wani juzu'i ka faɗa. To wannan shine abin da ya tara mu a nan. Wannan shi ya mai da taron maulidi babu wani taro a duniya da ya kai shi. Ko da ka ji ba a faɗe shi ba, yanzu ka ji sunan Fadima a Ƙur'ani? Ai baka ji sunanta ba. Amma kuma ka ji shugaban halitta ya ce cewar in dai mace aljanna ce, to talakar Fadima ce. Me wata ke shugabarta ita ce sai da, amma ba sunanta ko ɗaya Ƙur'ani. Amma ya ce Maryamu, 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 wataƙila ya fi so 30 a cikin Ƙur'ani. Wannan bai sa ta fifita akan. Saboda haka ko da aka ambaci taron Arfa, aka ambaci taron kaza da kaza da kaza da kaza, taron da aka yi saboda Manzon Allah a haƙiƙa ya fi kowane taro a gurin Allah. Domin me? Shi Allahn manufarsa kenan, Manzon Allah yake nufi. Abin da yake nuna maka haka shine abin da kullum muke ba da misalinsa, cewar a gaban Manzon Allah mutanen da ba kamar su a cikin daraja suka ɗaga murya, Allah ya yi musu barazanar cewar zai rushe duk musuluncinsu baki ɗaya saboda ɗaga murya a gaban Annabi. Wato sallolinsu, azummukansu, hijirarsu, yaƙoƙinsu, sadakokinsu, kaza kazansu, komai da komai nasu, kan sun ɗaga murya a gaban ma'aiki zai rushe wannan, su ne fa khairun nasi. To shi yasa yake da muhimmanci irin, alhamdulillahi, mun riski abubuwa na wa'ancan magabatan da ake faɗa mana irin ahwalinsu. To mun ga Allah ya wanzar da wasu baƙiya daga cikin masu ruhi irin na salafu, sun wanzu har Allah ya ja mana da ran sun kawo wannan zamanin, idanmu ya gansu. Wannan ya ba mu yaƙinin cewar wannan abin wato ba tarihi ba ne, ba labari ba ne, abu ne waƙi, haka yake. Shi yasa alhamdulillahi, wanda Allah ya bashi wannan harka ya yi da gaske, a tsaya, mu tsaya da mu da muka zo mu taya shi, da shi kan kansa, mu tsaya mu yi abu mai kyau. Manzo Allah ya hararo mu, ya ga abin da muke ciki na ikibali a kansa, lahaza ya hararo mu. Ni na ga a cikin wani baiti Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa da albarkacin maulidi na samu ƙudubaniya, maulidin nan.
Da muke gashi nan da muke yi, wanda shi ya sunnanta mana shi, Allah ya ƙara masa yadda. To don haka nan wanda Allah ya bai wannan, ya ba shi babban arziki, ya ba shi wata babbar dama. Saboda haka nan sai ai ta yi, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi abin da za a yi. Shi manzon Allah kullum muna faɗa, abin duk da kai masa, to kuma Allah ne yake mayar ma. In ka gaishe shi, ba shi yake amsa ba, Allah ne yake amsa masa. Idan kai masa jinjina, Allah ne zai ma jinjina. In ka girmama shi, Allah ne zai girmama shi, zai girmama ka. Saboda haka in kai masa taro, wallahi kai ma sai Allah ya ma. Kuma babu wani aiki a cikin musulunci wanda yake amfana kafiri a lahira sai kulawa da annabi. Soyayyar manzon Allah ita ce kadai aka samu a duk cikin musulunci. Ba a samu wani abu da aka ce ga mutum ya tafi lahira bai la ilaha illallahu ba, kuma ya samu wata sa'ada a lahira, to sai abin da ya shafi janibin manzon Allah, saboda girman wannan janibin, saboda kasancewarsa manufa ta Allah. Muna fata Ubangiji ya mana muwafaka, ladatar da mu karamihi wa fadlihi. Kuma shi Alhaji Ahmadu, Allah saka masa da alkhairi, iyayensa Allah jaddada musu rahama. Wannan gida mai tarin albarka, muna fata Ubangiji ya wanzan mana da alkhairi a cikin wannan gida. Allah ya wanzan mana da alkhairai a cikin wannan gida. Dan Allah dan Annabi, duk ɗan gidan nan to yayi ƙoƙari kada wutar ta mutu a hannunsa, yayi ƙoƙari ya ga ya kafa yara a kai. Ba sauƙi wannan harkar ƙau a kafa su a kai, su ɗora su ci gaba, yanda su ma magabatan ba wutar bata mutu a hannunsu ba suka miƙo muku. To kuma alhamdulillahi, dan Allah a nuna wa yara, kada a ha'inci yara, a nuna musu, a ɗora su, a yi da gaske, a tarbiyyance su a cikin wannan harkar, yanda kishiyoyinmu suke tarbiyyantar nasu yaran akan ƙin harkar, ƙin wannan harka ta manzan Allah. To mu kuma mu tarbiyyanci yaran mu kuma su ɗora akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.